Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mira, kashi na 18 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Badiya na shiga ɗakin da sa Hasina suke, bakin tare kunne ta gaida aunties ɗin Hasina, sannan ta ɗare saman gado ta zauna kusa da Hasina da Zaliya tana ƙyalƙyala dariya, ta ba ma Zaliya hannu suka cafke. Sannan ta juya tana kallon Hasina, ta riƙe haba ta ce, "Amarsu ta ango, kin ga yadda kika yi kyau, kike wani sheƙi kuwa? Anya Mahir zai gane ki idan ya ganki irin wannan canji haka? Ke wai me ya samu wayarki ne? Nake jin ta a kashe duk sanda zan kira ki." Hasina da ta haɗe rai ta sauke ajiyar zuciya, ta yi ƙasa da murya yanda aunties ɗinsu ba za su ji ba. Ta juyo ta ce, "Badiya, duk ke kika ja bikina ya dawo kamar na wata gantalalliya mara galihu. Ban taɓa ganin wacce aka yi ma irin wannan auren da aka min ba, ko a ƙauye sai haka. Ƙawayena sai dariya suke min a bayana saboda cika bakin da na dinga yi a kan bikin nan. Daga ƙarshe wai a ce babu wani biki da aka yi, babu wani fati da aka yi gaba ɗaya. Gown ɗin dinner da na ci burin sawa ya tashi a banza a wofi. Banda Zaliya da take tare da ni, gaba ɗaya da damuwa ya kama ni tuntuni." Tana kaiwa nan ta fara matsar ƙwallon baƙin ciki. Badiya ta ɗan kwaɓa baki ta ce, "Ni duk ba wannan zancen ba. Ban ga kin turo min kuɗin abin nan ba. Har yanzu abu kusan kwana 3 yau ba." Hasina ta yi wani shegen kallo a fusace ta ce, "Ai kya bari a fitar da ni daga gidan nan tukunna ko? Wato in gaya miki matsalata, irin ke bai ma shafe ki ba. Alhalin duk ke kika janyo wannan abin da yake faruwa. Tun fa jiya har yau ban sa Mahir a idona ba a matsayina na mijin da aka ɗaura min aure. Da damuwa ya gani kamar baya, da ma ya gani fa kamar bai san ni ba." Zaliya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ke ma Badiya, yanzu ba lokacin wani magana ba ne, kwantar mata da hankali zaki kafin komai." Badiya ta taɓa baki ta ce, "To ba dai ta ce ta ji ta gani ba, duk yanda na so ta haƙura da Mahir ɗin nan, Allah ya ba ta wani." Hasina ta ƙi fahimta ta. Dan daga ƙarshe ma gaba ta ɗauka da ni, ɗan uwana ne fa, kuma ba za ta ce min ta fi ni sanin mugayen halayyarsa ba. Kawai mu dai fatan alkhairi za mu miki. Yanzu dai na ji Hajja na gaya ma uncles ɗina zuwa nan da 11 za a tafi a kai amarya gidanta. Hasina ta yi tagumi, murya can ƙasa ta ce, "Badiya, duk ba wannan ba, wallahi tun shekaran jiya hankalina ya kasa kwanciya. Ba zai taɓa kwanciya ba in har da yarinyar nan Mira. Na kasa samun sukuni idan na tuna matsayinta yanzu." Badiya ta riƙe haɓa ta ce, "Yanzu nake samun labari ashe dai ta dawo daga guduwan da ta yi. In dai kan wannan ƙaramin alhakin ce, ki kwantar da hankalinki. Da ƙafarta za ta sake guduwa, har abada kuwa ba za ta dawo ba. Ki yadda da ni, ba ki yadda da ni ba ne? Tun da na san yadda ne aka fasa auren da Dr. Musharraf, kin san dai ai babu abin da ba zan aikata ba. Haba, ashe shi yasa kwata-kwata na tsane ta tun tana ƙarama. Dama babu abin da muka haɗa da ita, 'yar tsuntuwa ce kawai wacce ba ta da asali. Wa ma ya sani ko cikin shegewar da ta haife ta sannan ta je ta fara ita ta gudu. Da gani ka san ba 'yar halak ba ce yarinyar, shi ne saboda rashin tsoron Allah har ake fifita ta a kaina a family ɗin nan. Ai kam duk ya ƙare yanzu tun da na gano wace ce ita." Sauka Badiya ta yi daga kan gadon, ganin flask ta buɗe ta ce, "Ni fa ko karyawa ban yi ba muka taho." Anti Fauziya ta ce, "Ai duk an fita da sauran kayan karin kumallon, sai dai ki je kicin." Badiya ta ce, "Bari in haɗo shayi." Badiya na fitowa daga ɗakin Anti Mariya kuma tana ƙoƙarin shiga don sanar ma 'yan uwan Hasina yanzu za a tafi a kai ta gidanta su shirya. Badiya ta ƙi bari ta haɗa ido, ta yi saurin barin wajen, ta sauka downstairs. Usman ta hango zaune a kan dining area, lokaci ɗaya ta juya ta koma sama, ta fasa zuwa kicin ɗin. Kaya kawai Badiya ta canja, ta fesa uban turare, ta yi ɗaurin ture ka gatsiya, tana taunar cingam. Hannunta ta riƙe mayafinta da handbag ɗinta suka fito daga ɗakin tare da 'yan uwan Hasina da ita kanta Hasinar da ta sanya lafaya ta rufe rabin fuskarta. Sai da aka fara kai ta taima Amma sallama sannan aka kai ta ɗakin Hajja. Badiya ta zauna kusa da Hajja kamar za ta shige jikinta. Bayan Hajja ta ƙara yi ma Hasina nasiha, 'yan uwanta suka fita da ita daga ɗakin. Badiya ta miƙe tana kallon Hajja ta ce, "Kin ga ki bani makulli kawai, dan daga can gida zan tafi, ba zan dawo gidan nan ba gaskiya." Hajja ta yi ƙasa da murya ta ce, "A Badiya, Ke dai ki dawo don sai gobe za mu tafi gida, gaba ɗaya har Ladi. So nake in ƙara ganin yanayin jikin Ammi yau. Badiya ta wani murguɗa baki ta ce, "To ina Mama Ladin?" Haje ta ce, "Ƙila tana can gantalin gidajen maƙota. Daga zuwa unguwa mutane ta shiga gida ya fi a ƙirga, yanzu haka." Badiya ta ce, "Gaskiya ni dai gwara in koma Bichi in har da ita za mu tafi gida. Wai ba an gama bikin ba ne, me take jira?" Haje ta yi ƙasa da murya ta ce, "Banda abinki, ai jiya aka yi biki Badiya, na san nan da gobe zuwa jibi za ta koma ita ma." Badiya ta juya ta fice daga gidan tana murguɗa baki. Anti Mariya na kallon Mira da ke ɗakin Ammi ta ce, "Ni ma kaina ai ba zama zan yi ba, ana kai ta zan juyo." Ammi da ke zaune ɗakin tana jin su ta ce, "Ki bar ta kawai Mariya, tunda ta ce ba za ta ba. Kin ga ita ma ba daɗin take ji ba ai. Daga baya idan Allah ya nufa sai ta je ganin ɗakin amarya." Anti Mariya ta ce, "To shikenan, sai na dawo." Dama ta matsa ne Mira ta shirya su tafi don ba ta son ta ji kamar an ƙyale ta, duk gidan an tafi kai amarya babu ita. Don yanzu kamar ta ƙi sakin jiki a gidan. Komai nata sanyi-sanyi take kuma a ɗarɗar take komai kamar dai baƙuwa. Tuni duk gidan aka watse kai saki Hasina ɗakinta. Mira damuwarta ya kasu kashi-kashi. Yanzu amma babban abin da ya fi tsaya mata a rai shine yanzu yanda ba ta samun wayar Musharraf. Tun wayewar gari ta kira shi ya fi a ƙirga da wayar Ammi, amma sai ta ji wayarsa a kashe. Tana gama kiransa dama take goge lambar kar Ammi ta gani tunda tana da lambar shi. Saboda yanda ta sa abin a ranta har ji ta yi ƙirjinta ya fara mata ciwo. Tana kwance bayan azahar idonta a lumshe duk da ba bacci take ba. Ammi ta shigo ɗakin. Ammi ta zauna kusa da ita tana shafa kanta a hankali ta ce, "Bacci kike daughter?" Mira ta buɗe idonta sannan ta miƙe zaune tana girgiza mata kai. Ammi dai sai kallonta take. Abba ne ya ƙaraso cikin ɗakin lokaci ɗaya Mira ta ji zuciyarta ya karaya bayan sun haɗa ido, amma ta yi ƙoƙarin ganin hawayen da ya maƙale a idonta bai taho mata ba. Abba ya ƙaraso kusa da gadon ya kasa kallon idonta. Bayan shiru na 'yan sakanni ya yi ƙarfin halin cewa, "Ya kike ji daughter, ya jikin?" Ta kasa amsa mishi sai gyaɗa kai kawai ta yi don tana buɗe baki ta san za ta fashe da kuka. Ammi ta kalli Abba a hankali ta ce, "Bacci take ne, an jima in ta tashi sai ku yi magana." Abba dai bai ce komai ba. Bayan 'yan sakanni ya juya ya fita daga ɗakin. Amma ta mayar da ita ta kwantar. Ta ce, "Kina buƙatar wani abu?" Mira ta girgiza mata kai. Hawaye na gangaro mata. Ita ma Ammi tuni hawayen ya kawo idonta. Mira ta riƙo hannunta ta ce, "Amma kin sha maganin?" Ammi ta gyaɗa mata kai sannan ta miƙe ta fita daga ɗakin tana goge hawayen da ke zuba a idonta. Bayan magariba Mira na zaune a ɗakin Ammi ta idar da sallah, zuwa sannan babu kowa a gidan, duk 'yan biki sun watse. Ammi na falonta ita ma ta idar da sallah tana zaune kan dadduma. Mira ta ji Ammi na cewa, "Baka tafi gidan ba ne bawan Allah?" Muryar Mahir ta ji ya ce, "Zan duba jikin Mimi ne." A hankali Ammi ta ce, "Na ga ma ba ta cin abinci yanzu. Ko maganin cin abinci za a bata?" Mahir ya ce, "Bari in tambaye ta ko abin da take so." Ammi bata ce masa komai ba, ya ƙarasa cikin ɗakin. Tunda ya shigo Mira bata bari sun haɗa ido ba. Ya zauna gefen gado yana kallon ta. Don tunaninsa addu'a take saman dadduma. Jin bai ce komai ba, ta daga kai ta kalle shi, ta ga kallon ta yake. Ta sauke idonta ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Kin gama?" Ta gyaɗa masa kai. Ya ce, "To tashi mu je ki faɗi abin da kike so a siya miki." Ta ɗan kalle shi ta ce, "Ai na ci abinci." Shiru yana kallon ta. Don komin abincin da ta ci ba ta taɓa ƙin binsa ya siya mata ko ice cream ko shawarma ba in zai fita siya ma Ammi fruit da daddare. Jin ya yi shiru ita dai ta ƙi ɗago kanta tana ta wasa da ‘yan yatsunta. Gaba ɗaya ta ji ta ba daɗi. A hankali ta ji ya ce, "Yanzu kina ƙoƙarin ki nuna a duniya cewa ni ba ɗan uwanki ba ne ko Mimi? Kin manta na kasance ɗan uwanki na tsawon shekaru 22. Me yasa kike son canja hakan yanzu?" Hawaye ya kawo idonta lokaci ɗaya jikinsa ya sanyi, miƙewa ya ƙarasa kusa da ita ya ɗago ta. Ta ƙwace hannunta tana hawaye, tsayawa yana kallonta da mamaki, cikin rawar murya ta ce, "Ka yi haƙuri."
Ya ma rasa abin da zai ce mata. Bayan 'yan sakanni a hankali ya ce, "Mu je." Bata bari sun haɗa ido ba, tana goge hawayen da ke sauka a idonta. Ta nufi ƙofa, ya bi bayanta. Suna fitowa falo, Ammi ta dinga kallon su. Ya ce, "Ammi, ina so in sai mata wani abu ne. Za mu dawo yanzu." A hankali Ammi ta ce, "Ka bar 'yar mutane fa a gida, Mahir. Ka bar fa 'yar mutane a gida, Mahir." Ya ce, "Ai ƙawayenta suna nan, kuma sai na je ma zan mai da su kowa gidajensu." Ammi ta kalli Mira ta ce, "To sai kun dawo, Mimi." Yana gaba tana bin sa a baya suka fita daga falon. Mamaki bai cika Mahir ba sai da ya ga gaba ɗaya motocin ko tari har suka duk zaman da suka yi a mota ko tari ba ta yi ba. Mira da har sai ya gaji da labarinta idan suna mota tare. Sosai ya ji abin ya dame shi. Yanzu ya yi fakin daidai wani gun cin abinci, yana kallon ta a hankali ya ce, "Shawarma da me zan siya miki?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce komai. Bayan 'yan sakanni ya buɗe motar. Ya sauka, ta bi shi da ido. Yana dawowa motar ya ajiye mata abin da ya siyo mata, sannan suka bar wajen. Duk da hanyar da ta ga ya nufa da ita ba ta ce komai ba. Bayan tafiyar kusan minti 20 ya yi fakin daidai gate ɗin gidan. Wayarsa ya ɗauka ya dialing lambar Hasina. Tana ɗaga ya ce, "Ki gaya ƙawayenki ina jiran su, zan aje su a gida yanzu." Da mamaki Hasina ta ce, "Ban gane ba, ina abokan naka? Kana nufin yanzu ma ba za a siyi baki ba da sauransu?" Mahir ya shiru kafin ya ce, "Bakin wa za a siya?" A fusace Hasina ta ce, "Ni wallahi na gaji da wannan wulakancin da kake min, Mahir. Dama ba sona kake ba ka aure ni?" Tana kaiwa nan ta fashe da kuka. Ya ce, "A'a, ba haka ba ne, Hasina. Kin ga ƙawaye na yawanci a Abuja, abokaina yawanci a Abuja suke. Dan sun koma saboda aiki. Ki yi haƙuri, ƙawayen naki su fito in mai da su gida. Sannan su faɗi nawa za a ba su, sai a turo account number." Cike da shagwaɓa Hasina ta ce, "Za ku yi magana da Zaliya idan sun fito." Ya ce, "Shi kenan." Daga haka ya katse wayar. Juyawa ya kalli Mira kamar ba ta wajen ta yi shiru, haka ya ja hancinta, amma yanzu kam bai yi hakan ba. Ya kasa da murya ya ce, "Tunanin me ki?" A hankali ta ce, "Bacci nake ji." Ya ce, "Okay, yanzu zan mai da ke gida ki kwanta. Ina fata kina shan magungunan da na siyo miki tunda ba ki son allura." Ta gyaɗa kai ta ce, "Ina sha." Ya ce, "Okay." Ƙawayen Hasina huɗu suka fito daga gidan har da Badiya. Mahir ya haɗe rai ganinta. Zaliya ta buɗe front seat ta washe baki ta ce, "Ango, ka sha ƙamshi." Gaba ɗayansu suka yi tiris ganin Mira gaban motar. Barin Badiya da ta buɗe baki da mugun mamaki. Mahir ya ce, "Ku shiga in ajiye ku a gida, lokaci yana ƙurewa." Zaliya ta ƙirƙiri murmushi ta koma baya tare da sauran ƙawayen nasu. Badiya ta zaro ido ta ce, "Anisa, na baki waya ta kuwa?" Anisa ta ce, "A'a." Da sauri ta juya ta nufi cikin gida tana cewa, "La, ban ciro shi a caji ba." Kenan Badiya na tuntuɓe. Ta koma ɗakin Hasina. Tsaye ta ganta gaban madubi tana gwada kayan baccin da za ta sa tana murmushi. Badiya ta ce, "Kin san da wa Mahir yake a cikin mota kuwa?" Hasina ta juya da sauri ta ce, "A'a." Badiya ta ce, "Wallahi 'yar tsuntuwan nan muka gani zaune a gaban motarsa. Wato duk maganganun da muka miki kan cewar ki ja masa aji yau akan abubuwan da ya dinga miki a biki. Har kin watsar kin kwaso kayan bacci kin zube kina zaɓa ko? To ai shi kenan." Sosai gaban Hasina ya faɗi jin wacce Badiya ta ce mata sun gani a motar Mahir. Ta dinga kallon Badiya ko ƙiftawa babu. Tuni Badiya ta juya ta fice daga ɗakin ta koma compound tana ma mai gadi sallama, sannan ta fito ƙofar gida. Still dai bakin gate ganin babu motar Mahir, alamar ya tafi ya bar ta. Wajen ƙarfe 9:30 Mira na tsaye a kicin kusa da gas tana dafa ma Ammi shayin da ta saba yi mata. Dafa shayin take amma gaba ɗaya hankalinta baya jikinta. Rashin samun wayar Musharraf ya dame ta sosai don har wani zazzaɓi take ji yanzu. To ko dai baya buƙatar ta ne? Saboda haka, tunanin hakan ya sa ta ja hawaye ya kawo idonta, sai yanzu ta sake tabbatar da son da take ma Musharraf na gaske ne. Tana ƙoƙarin zuba shayin a kofi bayan ta gama, ta ji an buɗe ƙofar ɗakin kicin ta juya. Sosai gabanta ya faɗi ganin Badiya ce ta shigo. Mira ta yi saurin ɗauke kanta ta ci gaba da abin da take, tana goge idonta, zuciyarta na bugawa. Dawowar Badiya kenan gidan tun bayan da Mahir ya tafi ya barta. Badiya ta yi wani dariya tana kallonta tana tafa hannu.
Can ta riƙe yaɓa ta ce, "O, wai shege ya fi ɗan masu gida. To in ji dai yanzu kin gane cewar matsayina da naki ba ɗaya ba ne a family ɗinmu. Dan ke ba kowa ba ce face tsintacciya, wulaƙantacciya, wacce karuwar uwarta ta wurgar da ita a gefen masallaci. Banda ma rashin sanin wace ce ke, ai da ba za ki fara soyayya da Musharraf ba, don ya fi ƙarfin ki nesa ba kusa ba. Shi ma kuma ko a mafarki ba zai so ya kula irin ki ba, mara asali. Dama an ce rashin sani ya fi dare duhu. A irin su Dr. Musharraf sai mu masu asali gaba ɗaya ba 'yan dangin sai mu masu asali 'yan dangin 'yan gata, ba waɗanda aka jefar da su suna tsamman haihuwa ba." Mira kasa juyowa ta sai hawaye kamar an buɗe famfo. Ihun da ta ji Badiya ta kwala ne ya sa ta juya da sauri. Ƙafa ya sa ya kwashe ta, sai ga ta rigiji a ƙasa, sannan ya kulle ƙofar kicin ɗin. Mira ta tsorata sosai. Ta koma gefe tana kallon su, tuni ya zare belt ɗinsa ya fara lafta ma Badiya da wajen belt ɗin mai ƙarfi kamar an aiko shi. Ihu Badiya take iya ƙarfinta tana ƙoƙarin tashi, amma ta kasa tsabar yadda belt ɗin ke shigarta. Ta dinga birgima kamar macijiya tana cewa, "Na shiga uku, na lalace." Hajja Mira da duk ta gigice ma ta tafi ƙofar kicin ɗin da zai kai ta zuwa backyard. Za ta buɗe ya daka mata tsawa ya ce, "Kina buɗewa zan haɗa da ke." Maƙalewa ta jikin ƙofa na bugawa tana kallon yadda yake dukan Badiya ba ƙaƙƙautawa. Buɗe ƙofar kicin ɗin Anti Mariya ta gigice, don tana sakowa falo ta fara jiyo ihu kamar daga kicin. A sama kuma ba a jin komai. Badiya na ganin Anti Mariya cikin gigicewa ta dinga cewa, "Wayyo anti, ki shigo ki taimake ni, zai kashe ni. Wallahi kashe ni zai yi, a kira ki kira har su Hajja da Ammi, don Allah zai kashe ni." Anti Mariya na ganin abin da ke faruwa ta kullo ƙofar kicin ɗin tana murmushi ta koma falo ta zauna. Sai da ya mata lilis ya farfasa mata duk jikinta da belt har ba ta iya motsin kirki tsabar da kuwa, sannan ya duka yana kallon ta cikin muryarsa da suka canja launi ya ce, "Ko kallon banza kika sake yi mata a gidan nan, za ki ga yadda zan da ki." Daga haka ya tsallake ya nufi ƙofar kicin da Mira ke ƙoƙarin buɗewa ya hana ta. Da sauri ta koma gefe ta bashi waje, gabanta na faɗuwa. Ya buɗe ƙofar ya nuna mata waje ya ce, "Fita mu je." Ba musu ta fita da sauri, shi ma ya fita ya kullo ƙofar. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.